Gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, inda muke hanga ƙorafi daban-daban daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda gidan TV namu ya hango muku mace mai ƙorafin 30,000, wato albashin ƙasa da ma'aikatan Najeriya. Ta ce wannan 30,000 ita ce ƙasa mafi ƙarancin albashin da ake biya a cikin wasu jihohin na ma'aikatan gwamnati. Ta ce turƙa shi, to wai ta ina ma zan fara, ta yaya zan lissafa wannan kuɗin? Na ɗaya, an ƙara kuɗin lantarki. Na biyu, farashin man fetur ya ƙaru. Na uku, baya ga shinkafar ma kai komai ya ƙara kuɗi, hatta da dawa ko gero, balantana ma a zo kan biredi. 30,000 sau 30, wai wannan lissafin fa ina ga cewar sai da taimako. Ko da shinkafar gida talaka ke siya, buhu fa ya kai kusan 30,000 ɗin, sai dai ya awo. Wannan shinkafar da kuke gani kwano ₦800 kenan a Abuja. Talaka mai mata ɗaya, mai yara uku, kwano nawa zai ci a wata? Sai dai 8 zuwa 10. Kaga 8,000 ta tafi a shinkafa kaɗai, saura kusan 22,000. Cefane, tattasai, sabulun wanka, balantana ma na wanki, man shafawa, kiwon lafiya, ga kuɗin haya, ga kuɗin zuwa aiki, ga kuɗin makarantar yara, ga kuɗin lantarki, ga kuɗin ruwa. Wai wai wai, waɗannan bari mu ware 12,000, saura 10,000. Tabɗijan, ƙara ƙaƙa ƙaƙa. Wannan albashi da yiwuwar ya ƙare ne ko ƙaƙa? Haka zalika kuma wannan lamari dai ba iya masu albashi ba, ba ga mai kuɗi ba talaka. Idan abin da suka zama dole suna nema su gagara, ina kuma ga abubuwan more rayuwa? Misali, ya batun ƙara aure ko kuma taron suna, dukkansu waɗannan abubuwan kashe kuɗi ne. 10,000 da ta yi saura, kuna ganin za ta isa waɗannan abubuwa waɗanda ba su zama dole ba? Ta yaya mai ƙaramin albashi zai kasafta 30,000 a wannan marar har ƙila ma ya more rayuwar shi? Ko a ganin ku nawa ne zai ishi ƙaramin ma'aikaci har ya more rayuwarsa a wata guda? Muna dakon ra'ayoyinku. Gidan talabijin ɗin namu na AMD TV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa domin samun sayayyan labarurruka daban-daban. Kada dai ku manta ku danna subscribe, kana ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun al'amuran yau da kullum. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.